Bismillahir Rahmanir Rahim. Auren zobe kashi na 11. Inna ta sauke ajiyar zuciya cike da alhini ta ce duk da haka dai ba za ka taɓa gajiya da shi ba. Ba za ka taɓa gajiya da ba shi shawara akan wannan al'amarin ba Mahmud. Gwaggon naku za ka tausaya mawa. Idan ka yi saki a al'amarin nan muna ji fa muna gani mutanen nan za su janye Yusuf ɗin su barta kaga haka Mahmud babu daɗi. Sannan shi kanshi sarkin noman ƙarfin shi ya riga da ya ƙare. Banda sun taso ma tun farko cikin rufin asiri daga shi har Aminan ai Yusuf ɗin dai shi ne dai gatansu. Kuma kai ma Mahmud yadda duk Yusuf za ya lura da sarkin noma wannan nauyin kai ma yana kanka. Allah ne za ka zama haka amma tsani sarkin noma ne da kuma Yusuf ɗin. Mahmud ɗin ya ce har gobe ban daina cin albarkacin Yusuf ba inna. Kwangila da yawa da muke samu ta dalilin shi muke samu. Ko shi kaɗai ya saka kuɗinsa ya aiki inna sai ya cire fasancaci ya bani. Har gobe ban san da me zan saka masa ba inna. Kullum kuma yi mini yake yi ban fita daga cikin jin daɗin wani ba sai kuma ya kuma yi min wani. Na ma rasa wani irin mutum ne da alherinsa baya yankewa haka. Inna na cikin yunƙurin yi mishi magana Ummul Khairi ta shiga ta yi sallama da bakinta. Karan farko da ta sanya kafarta a falon Mahmud ɗin kenan domin tunda ta zo ma baya ga gaisuwa babu wani abu da ya kuma haɗa su. Dan dama ita yaya Mariya ta ɗebo ta a wajen bikin sannan ta ƙarfafa zuwanta saboda ƙaunar da Yusuf ɗin yake gwada mata. Har gida ya tura mata da ɗinkunan fitar biki ta hannun kuma yaya Mariya ɗin. Amma shi uban gayyar sukan yi sati ma ba su yi waya da juna ba kamar yadda bai taɓa kiranta ya faɗa mata bikin na Yusuf ɗin ba. Inna ki zo in ji Hajiya Asabe tana magana da ke. Ta faɗa cikin sanyin murya bayan ta raɓe a jikin kujera ta ɗan tsugunna. Ga kuma tsantsan ladabi irin na ɗiyar Hausa Fulani ga surukarta. Inna ta miƙe yayin da ta shige gaba, Ummul Khairu ta bi ta a baya. Mahmud ɗin ya bi bayanta da kallo a hankali kuma ya sauke wata irin nauyar ajiyar zuciya. Bayan zuciyar shi ta kissima mai wasu abubuwa a cikin ransa. Hakika Ummul Khairu ta haɗu ta ko'ina zai yi ƙoƙari ya kawar da duk wani nauyi da kunya da suke fama da shi na junansu. A hankali ya miƙe ya fita falon nasu zuciyar shi na daɗa tsumuwa da kuma ƙaunar Umma. Ya zama dole ma ya rungumi aurensa. Rayuwa irin ta auren Yusuf ɗin nan hatsari ce. Duk da wasu lokutan akan yi katari da samun auren bariki ya zamo na gari kuma na gidan ma ya zamo na banza. Babu ɓangaren da ba a samu sai dai Allah ya iya mana kawai. A can falo inda ta samu an yi zugum zugum kowa yana lugugwita zancen na Yusuf ɗin a ran shi. Wai kowa da kowa ya shirya ga motocin da za su mayar da sunan inna ɗin. Yaya Mariya Hajiya Asabe da yayarsu Abu, ‘yar Hajiya Asabe da kuma Babu Sarki ta biyu. Su kaɗai sun isa su zauna su karɓi kayan gara. Hajiya Asabe da aka saka ta a kwana ta dubi inna ta ce to kin ji fa shine dalilin da ya sanya na ce a kira ki. Inna Salamatu da ke ta riga da ta ma gama ɗinkewa da ɓacin rai ta ce ai ba batun ya ta gani ba ne. A nan Hajiya Asabe aure ne muka zo dai kuma an gama har amarya ta tare a ɗakinta don haka ni ban ga abin da kuma za mu zauna mu daɗa yi ba. Gara ce ko shi ma zai iya zama ya karɓi abarsa tunda dai mun ɓata wa 'yar lelansa rai. Idan kuma ku ɗin za ku zauna ne to ba laifi dama in abin na zaɓe ne to ku kun ci ƙuri'a sai ku zauna mu mu tafi. Yusuf ɗin ya mararece ce haba ba haka ba fa haka ba ne nake nufi. Ba haka nake nufi ba inna amma tun da dai ranki ya ɓace ke ma ɗin ki zauna hajjiyar ma za ta fi ma jin daɗi idan aka yi hakan. Ni awa kuma ni Salamatu ita ta faɗa tana kame haɓarta. Wallahi ba zan zauna ba ka ji ma na rantse maka haba aure kuma dai Allah na tuba na yara ai somawa aka yi. Lokacin da aka kila biki da yini a wani wajen okay lokacin da aka ƙika da yini a wani wajen kuma sai kaga har kwana ma ake gayyatar ka. Amma dai Allah ya ba da zaman lafiya kawai. Kaf kowa ya hau shiri dama kayansu suna nan gidan inna kuma na tare su tana ba haka za a yi ba.
A nan za su zauna a daidaita komai, amma kowa yana ɗaukar ƙunshin kayansa yana gaba. Hajiya ma ta miƙe ta kuma tana cewa, Abu, ɗauko kayanki mu tafi. Yusuf ɗin da ya dube ta idan shi ya ja kamar zai kuka ce, idan kowa ya tafi Hajiya, ai ke na ce miki ku zauna ko? Hajiya ta ce, Yusuf, ba shi yi wa in ɗebo mutane in taho da su kuma a yanzu a ce sun koma su kaɗai, abin sai ya zamo dai abin tsegumi a wajenmu, musamman ma da waɗanda ka kora ɗin nan suka zama sun fi ni kusanci da kai. Ka san rayuwar ƙauye yadda take. Allah dai ya sanya albarka ya kuma kaɗa fitina, kuma Allah ya saɓa halayenku. Idan ka samu sarari dai musamman sake hutun aure za ka fara, ka kai wa malam matar ya gani shi da gwaggonku. Hakanan kowa ma ya wuce aka bar, hakanan dai kowa ya wuce aka bar Inna. Yaya Mariya da kuma Ummul Khairi. Inna ta yi tsaye tana duban Yusuf ɗin cike da tausayin shi. Shi ya yi korar amma kuma ya fi masu tafiyar shiga damuwa. Baki ɗaya idan shi cike yake da hawaye, yana duban motocin da suka ɗauki mutane suka wuce. Mahmud ko yana dai a tsaye tun daga falo har waje, wajen ma da ake ɗora kayan mutane a mota, komai a gaban shi ake, amma dai ya ƙi magana. Ko Allah ya kiyaye, sai dai ya faɗa musu tafiya a sai dai ya faɗa a cikin zuciyarsa. Da yammacin ranar kuwa aka kawo garan lil ɗin. Kaya ne na garari da har su Inna suka rasa mami za su ce masu kawo kayan. Babbar tirela ce guda aka shaƙo ta da kayan abinci. So ɗin gidan Yusuf ɗin aka riƙa loda kaya ana shiryawa, sai da kuma aka cika shi. Aka zo wani gareji da ya yi special don aka yi shi special don ajiyar motoci da zai ci kusan mota uku. Aka tamfatse shi da kayan abinci, sai wanda aka tile kuma a tsakar harabar gidan mota guda aka ce na iyayensa ne da kayan soye-soye kala-kala a manyan dirarukan ruwa na roba. Sutura kuwa da ake sakawa don raba ma iyaye, shi Yusuf lefe aka yi mai na uwa da uba. Sai nashi kayan da aka haɗo mai da wata mota dalleliya da cek na kuɗi a ciki, ga kuma nasu soye-soyen su ma. Misalin 6 na yamma motocin 'yan biki suka sauka a garin na Rimi nan ƙofar arewa. Lokacin nan kuwa kankaran a lokacin kuwa a kankaran nan ta cika ta batse da majalisu kala-kala na dattijai da na kuma matasa. Ga 'yan kwalam su ma duk dai sun fito da kayan siyarwarsu, ana kuma ta fama hada-hada. Sarkin noma na zaune a tsakiyar jama'arsa, ya bi motocin 'yan biki da kallo. Haka nan kawai yake jin gaban shi yana wata irin faɗuwa kamar zuciyar shi za ta kare. Tun daga nan fegin ta bawalo ta fara zazzaga wa sarkin noma bayanin abin da ya faru a gidan na Yusuf ɗin da kuma wannan kaifaffen harshen nata. Sarkin noma ya yi kurum a zaune da yana jin ta, ya gaza buɗe baki ma ya magana saboda abin da ya tokare shi. Ko yaya ne baya son wani ma na wajen can yayi abin da za a yi ta kwakwazo da shi a garin nan, balle kuma a ce wai abin ya faru ne a cikin zuri'ar shi. Haka nan cikin gida ma Gwaggo ta jugum, zuciyarta sai kuna kawai take yi, ji take yi kamar ta je ta shaƙe Yusuf ɗin dan takaici. Ga kuma kunyar jama'ar da suka rufa musu asiri suka je musu wajen biki duk da babu wanda aka bari yayi kuɗin mota da kanshi. Ga kunyar kishiyoyi da amaran na sarkin noma ɗin har sun fara yi mata magugar zana. Sai kawai ta miƙe ta koma uwar ɗaki ta kwance akan sabon gadon da aka dasa mata ƙirar ƙasar Italy a kayan da aka kuma kawo daga Abuja. Wani abu yana ta yi mata nuƙurƙusa a can ƙasar zuciyarta. An yi kiran sallar magariba, Saminu da yake ƙani ne na huɗu a wajen Yusuf ɗin, kuma shi ma ɗan gwaggwa ne, ya shigo cikin ɗakin. Yana nan dai yana karatun HND ɗinsa ne a Kano Polytechnic. Hadiza ya samu tana zaune tana gugar uniform ɗinta. Aji uku take na ƙaramar sakandare a nan cikin Rimi. Da far'arta ta tare shi ya ce, ya ina gwaggwanmu fa? Ko itan bata dawo daga Abuja ba? Hadiza ta langwaɓe kanta ta ce tana ɗaki, tana ɗaki ai. Ba na faɗa maka tun a waya ba, ita bata je ba, su Hajiya ne suka je. Ya miƙe ya shige cikin ɗakin yana cewa, amma kayan na daga Abuja aka kawo su ko Hadiza? Gaba ɗaya daga falon babu baba da nan da na can sun canza kamar ba a cikin gidan nan ba. Yana kaiwa ƙofa kuma ya ce, wai lafiya gwaggonmu ta zo ta kwanta a ɗaka da almurin nan? Gwaggon ta yunƙura dai ta miƙe zaune a hankali kuma sai ta dafa goshinta ta ce, ka ji abin da yayanku ya yi ko Saminu?
Da sauri Saminu ya zauna a bakin gadon yana cewa, "Me kuma ya Isuhun yayi kuma, Gwaggo?" Gwaggon murya na rawa ta hau faɗa ma Saminin bayanin da 'yan biki suka zo da shi. Saminu ya ce, "To yanzu Gwaggo, dan sabida wannan abin shine kika zo ɗaki kika kwanta kina neman ja mana kanki ciwo. Surutun garin nan fa yau kika fara jin shi ne ko jiya? Magana ce guda, kin san kuma dole ya za ya kawo muku matar ku gani. Idan sun zo sai a yi masa faɗa ko a yi masa faɗa su dukansu. Sannan ita kuma a nusar da ita da irin tsarin rayuwarmu, shi kuma a faɗa mai dole ya zamo tsayayyen namiji a gidansa. Shine kawai bayani." Yusuf ɗin ya jinjina kyautar girma da ta fito daga hannun ambasadan. Ya ware komai na iyayen shi da tunanin kuma za ya tura da shi a gobe kafin sati mai zuwa shi ma ya wuce Rimin. Inda mata sha gara arziki har suka rasa ma bakin magana ita da siya Mariya. Ko can Yusuf ɗin mai yawan kyauta ne shi ma. A dabarce dai ta yi masa nasiha mai matuƙar shiga jiki game da kuma riƙon aure da mahimmancin iyaye. Jikinsa kuma ya sanyi ƙwarai. A hankali ya miƙe ya fito daga ɗakin nata. Mahmud ya miƙe ya biyo shi. Ya Mariya ta yi bacci a nan kan doguwar kujera. Sai Ummul Khairi da ta naci sai ta gama ganin wani fim da ake haskawa a tashar Sony ta ƙasar Indiya. "Amaryarmu, baki bacci ba ko kina jiran ango ne?" Ya faɗa cikin sigar tsokana. Ummul Khairi ta sinke kanta cike da kunya tana kuma murmushi. Amma kuma bakinta gum, ta rasa ma abin da za ta ce mai Yusuf ɗin. Neman magana ne kawai da shi. Yanzu ba yanzu ɗebo kata yanzu ya ɗebo zance katan katan. Kin kasa cewa komai, kin kasa cewa komai. Idan shi kike jira, gashi nan na fito miki da shi. Dama gashi kun yi sake, sanyin nan na bana mai shiga ƙashi duk zai ƙare a kanku. Kin ga kun riga mu ma aure, mu kuma mun riga ku angwancewa, ko yaya? Ko za ki fara kwanan gida daga yau ne na je na siyo kazar amarci? Cikin sauri ta miƙe ta hanyar ɗakin Inna inda suka sauka tana cewa, "Ni dai babu ruwana, ka je, amaryarka tana jiran ka sai da safe." Ta zo daidai saitin Mahmud ɗin ya riƙe hannunta a hankali ya ce, "Mu je mu raka shi mu dawo, kin ke amshi wani saƙo." Kunya duk ta dabaibaye ta, musamman ma da Yusuf ɗin ya wuce yana cewa, "Da ba kai hakan ba, ita ma dama gulmace kai ɗin ta tsaya jira ba wani ba. Da haka in za ku tare kai mini magana na je na nemo kaza. Dama karatu muka tsaya jira kuma an ƙare, alhamdulillah. An gama hakan kuma sai a zo a bamu garin koya dai." Rayuwa ta miƙa a gidan nasu. Amarci sosai yana tafiya, Lil na sangarta ta kala-kala. Yayin da Yusuf ɗin kuma ya zauna ke faman lalacewa a kanta. Tuni aka ture batun ma zuwa Rimi, sai kayan duk da suka kamata ya tura masu tare da sabuwar mota saboda Babu Sarki da jama'ar gidan. Kowa ya mori alkhairin gidan Yusuf albarkacin bikin nan, domin daga Gwaggo, Hajiya da Baba Sarki duk kayan ɗakunan su an canza su, sai sauran matan kuma da yaran Baba Sarki masu aure kowa ya samu rabon shi. Kayan abinci kuwa da aka kai hakan Baba Sarki ya yi ta raba su ga jama'a. Lamarin duk da ya toshe bakin mutane daga uban surutun da bikin ya ɗauko a da. A lalace sati hudun shi na hutu suka haɗu suka kuma ƙare ba tare da ya farga ba. Wani abin oke ba tare da ya balgata wani abin arziki ba, sai ɓarnar kuɗi da Lil ke faman saka shi. Da ma Mahmud ya yi mishi cash out na kuɗin farko na ambassador ya tura mai account ɗin shi. Kuɗin ƙara gara kuwa investment ɗinsu ya yi mai a gurare da dama daga zaune manyan kuɗaɗe za su riƙa shigo mai. A ɗan zaman da suka yi, abubuwa da dama ya lura da su a game da rayuwar Lil ɗin. A yanzu da ya mallake ta ne yake jin wani irin sabon santa da kishinta. Ya tsane irin ɗinkunan da Lil ɗin take sanyawa a matsayinta na mace kyakkyawa kuma matashiya. Sannan wani abu da yake sake ɗaure mashi kai, ko kaɗan Lil bata damu da sallah ba, kai baya jin ma Lil ɗin ma na da cikakkun surori na ƙasa-ƙasa daga Fatiha zuwa Wal Asr a kanta. Sai rai yayi kamar zai ɓaci za ta tashi ta sallah, kar ma asuba da isha'i su ji labari. Dole yake ma kanshi zuwa yake yanke ma kanshi zuwa masallaci ya dawo yin sallah a gida. Hakan ne yake fama da ita da lallashi da komai ya tilasta mata bin shi jam'i.
Amma don karan kanta ita ba ta da aikin da ya wuce ta yi wanka, ta tsara kwalliya, ta bi gado ko ta naɗe a falo tana kallon tauraron ɗan adam, ko kuma a turo mata da project na kasuwanci ta bibiye shi da laptop ɗinta. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu lafiya.